Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin Macizai ne. Kwanciya suka yi ba jimawa ko bacci ya sore su. Karfe 1:30 suka farka suka yi sallah. Nawas ne ya fara tashi yana faɗin, "Yunwa nake ji yanzu kam. Ka zo mu je mu ci abinci." "Ok, mu je," Almazin ya faɗa shi ma yana tashi. Wayar Almazin ne ya ɗauki rori. Nawas na ganin mai kiran ya yi tsaki yana fita. Allah sarki, wannan kenan. Idan ba ku manta ba, a daidai nan muka dakata a cikin littafi na 19. Sai kuma shige cikin littafi na 20 kai tsaye. A hankali take tafiya, Mum ta bata sako ta kai wa direba zai kai wa Hajiya Hauwa. Kanta a sunkuye, gashi ta yi lulluɓi ga tunani. Tana tafiya tana tunani, shi kuwa Nawas hankalinsa na cikin waya yana dannawa. Daidai wajen ƙofar shigowa babban falo suka yi karo. Nan kafarta ɗaya ya zame yana shirin wucewa ƙananan step guda uku na shiga falon ɗin. Ganin haka yasa cikin sauri Nawas ya sa hannu ya fisgo ta, mayafinta ya faɗi kasa, gashinta da bata yi masa ɗaurin kirki ba ya koma baya yana lilo. Tsoro ya sa ta waro idanunta gabaki ɗaya waje. Carab suka yi four eyes da Nawas. Wani mahaukacin bugawa ƙirjin Nawas yayi ganin white eyes ɗin Aziza. Saurin sake ta yayi, ta faɗi ta bugu da duwawu. Ta ji zafi, don haka ta ce, "Wash Allah na." Almazin da ke waya ya ga Nawas ya saki yarinyar mutane a ƙasa ta bugu, don ya ga da suka yi karan za ta faɗi. Ya riƙe ta a madadin ya tsaida ta da kafarta, sai kuma ya sake ta. "What is wrong with you?" Almazin ya faɗa yana shirin sa hannu ya ɗago Aziza. Kafin Almazin ya ɗaga ta, tuni Nawas ya sa hannu ya sage fusgota ya tsaida ta da kafafunta. Ya duka ya ɗauki mayafinta ya sa mata a kai. Murya a daƙile ya ce mata, "Bar nan." Da sauri kuwa Aziza ta bar wajen. Almazin ya kalle sa ya girgiza kai ya wuce ya bar sa tsaye. Jikin Nawas ne ya ɗaurawa yana kara tariyo yadda ya ga idan Aziza. Me hakan ke nufi? Ya tsaya yana tambayar kansa. Da ƙyar ya tattaro jarumta jin yadda kafafunsa suka yi sanyi, ya shiga falon ya samu Almazin zaune yana cin abinci. Zama shi ma yayi, Sultana ta zuba masa ta tura masa gabansa, amma tunani ya sa ma ya ji abincin ya fita kansa. Aziza kuwa tun sadda ta bawa direba sako ta makale ta kasa shiga gidan ganin yayi baba kere a bakin ƙofa. Sai da ya shiga ta sadado a hankali ta shige ɗakinta da gudu. Tana shiga ta zube a gado ta saki kuka. Ba jimawa Sultana ta shigo ta same ta tana kuka ta ce, "Subhanallahi Aziza, lafiya? Me ya faru?" Cikin kuka ta dago ta ce, "Anti Silti, Hamma Nawas ya ga ido na." "To sai me dan ya ga idon naki?" "Wallahi tsoro nake ji kar ya kore ni, dan na ga yana mini kallon tuhuma kamar ya san wani abu a kaina." "Kin ga Aziza, dan Allah ki kwantar da hankalinki, ki samu nutsuwa kin ji? Babu abin da zai faru. Na san me zan yi. Kuma ma ai idan ya san wani abu a kanki, ai ya rage mana aiki, balle ina ma zai sani. Daga wajena sai wajen mom, kuma mom da kanta ta kwaɓe ni ta ce kar na gaya masa. Ta san ta yadda za ta gaya masa. Na tabbata mom bata gaya masa ba, dan da ta gaya masa za ta gaya min. Don haka ki daina damun kanki." Rarrashinta Sultana ta yi har ta samu ta yi shiru kafin suka koma hiran karatu. Allah sarki, da kyar Nawas ya yi cokali uku a abincin ya tashi. Almazin ya ce, "Dan uwa, ka ce yunwa kake ji amma ka kasa cin abinci. I hope dai komai lafiya." "Eh, lafiya, ina zuwa," ya faɗa yana ficewa. Part ɗinsa ya koma ya kwanta a dogon kujera. Hakika idonta babu bambanci da wanda yake gani a mafarkinsa. Wai wace ce wannan yarinyar ne kam? Ya zama dole ya tambaye ta ita wace ce, sannan me ya haɗinsa da ita? Idan ma mai ya ce, to wallahi shi namansa da ɗaci, kuma sai ya danna mata kashedi ta fita rayuwarsa ya huta. Ya kara jan tsaki. Bayan Almazin ya gama cin abinci ya koma part ɗin Nawas, ya same sa yana kwance a dogon kujera. Zama yayi a one seater yana fuskantar Nawas ya ce, "Dokta, lafiya kuwa?" "Normal kawai, normal kawai, kaina ne ke dan mun ciwo." "Ayya, sorry. To ka sha magani mana." "No, ba yanzu ba. Bari na gani zuwa dare, idan ban ji daidai ba zan yi wa kaina allura ko kuma kaman." "Okay, Allah ya kara sauƙi." "Amin," Nawas ya faɗa yana limshe ido. Wayar Almazin ne ya sake ƙara. Nawas ya buɗe ido yana jan dogon tsaki. "Wannan mayyar ce ko? Me yasa kake ce mata mayya bayan ka san ita zan aura? Wallahi Allah ya sauwake maka da aurar wannan kakar taka. Duk da na san bana son yarinya karama, Amma ina zaka kai Alisha? Ni fa wallahi na rasa me ke damunka. Duk matan duniya ka rasa wacce zaka raba ka aura sai Alisha. Ga uban saka gashin doki a kai, ga karin farce, ga saka gashin ido, ga rashin kunyar taunar cingam. Ga baki ɗayanta ma wallahi zubi take da karuwai. Dan Allah ka bar batun auren Alisha. Haba dan Allah Nawas, ya ishe ka haka mana. Kai kullum baka da aiki sai kushe Alisha. A tsammanin ka daɗi nake ji idan kana kushe ta? Shiru fa kawai nake yi, Almazin ya faɗa ransa a haɗe. Nawas ya yi tsaki ya ce, aikin banza. Abin da kai ma ba son ta kake yi ba, dan an kushe ta, me naka na jin haushi? Wallahi da a ce kana son Alisha yadda nake kushe ta, da mun jima da rabuwa da kai. Girgiza kai Almazin yayi ya ce, mace ba za ta raba mu da kai ba Nawas. Idan na rabu da kai, waye zai dinga supporting ɗina? Please, kar ka kara faɗar haka. Abin da yasa nake son auren Alisha, ita tana sona sosai, kuma ina sa ran za ta bani kulawar da na rasa da soyayyar da ban samu ba. Ya karasa faɗa idansa na canza kala. Ganin haka yasa Nawas matsowa kusa da shi, ya zauna a hannun kujera ya riƙo kafaɗarsa ya ce, kar ka faɗi haka. Insha Allahu amini na ya kusa fara dariya. Ka tsaya kuma ka gani. Mahakurci mawadaci, na faɗa daidai. Nawas ya faɗa yana murmushi tare da miƙawa Almazin hannu. Shi ma Almazin murmushin yayi yana haɗa hannunsa da na Nawas, sannan suka rungume juna. Yau wuni zumbura Aziza ta yi a ɗaki, ta ki fitowa. Bayan sallar isha'i gabaki ɗaya suna zaune a falo suna hira. Aziza kuma na ɗaki tana riƙe da book, amma a zahiri ba karatun take yi ba. Tunani take yi na yadda idan mom ta gaya wa Nawas cewa ita macijiya ce, ya zai ɗauki lamarin. Ta yi nisa sosai a tunani, ta ji an turo ƙofar da sallama. Amsawa ta yi tana ɗaga idanunta ta sauke akan mom. Mom ta ce, lafiya kuwa yau kika uni a ɗaki Aziza? Ko wani abu na damunki shine kika kasa gaya min? Murmushin yaƙi Aziza ta yi ta ce, a'a mom, yau ɗin ne dai nake ɗan jin zazzaɓi, amma ba sosai ba ne. Subhanallahi, ai sai ki faɗa ba wai ki zauna shiru a ɗaki ba. Ga mu da likitoci har biyu a gida, bari na yi wa Nawas magana ya zo ya duba ki, ko allura ya miki. Zara ido Aziza ta yi sai kuma ta koma ta hau nare nare da fuska. Mom ta ce, ai ba za ki zauna da ciwo ba. Mom ta fita tana ambatar sunan Nawas wanda suke lissafin bikin Sultana shi da Almazin. Na'am mom, Nawas ya amsa yana mai da hankalinsa ga mom. Nawas, dan Allah ka zo ka duba Aziza, ka yi mata allura. Ashe ba ta jin daɗi ne shi yasa ta uni yau a ɗaki. Sultana ta ce, ya salam. Aziza akwai zurfin ciki wallahi. Nan faɗa babu kalar tambayar da ban yi ba, amma ta ce min babu komai. Dan Allah bro Nawas, ka je ka duba ta. To ba ga Almazin ba, Nawas ya faɗa yana shagube fuska yana kallon mom. Mom ta ce, eh ai na ga Almazin ɗin, na ce kai ka je ka duba ta. Idan kuma ba za ka duba ta ba, sai ka gaya min na cewa son ya je ya duba min ita. Nawas ya miƙe yana faɗin, yaushe na isa? Ya haƙuri mom, love ɗina, yanzu kuwa zan duba ta. Sultana, je ki ɗauko min box ɗina. Sultana ta amsa da to ta fice da gudu. Shi kuma ya yi hanyar ɗakin, yana zuwa ya tura ƙofar ya same ta kwance, ta zubar da gashinta akan filo. A ransa ya ce, wai idan wannan gashinta ne ma, wai idan wannan gashinta ne, masha Allah. Sai da ya gyaran murya kafin ya yi sallama. Da sauri Aziza ta miƙe tana jin hularta don ta rufe kanta. Tana saka hular wanda bai rufe mata gashin ba, sauran ya kwanta a kafaɗinta. Ta dukar da kai jikinta na rawa. Kallanta Nawas ke yi yana yaba kyawunta a zuciyarsa bai furta ma a zuciyarsa sai furta masha Allah yake yi. Har Sultana ta shigo ɗakin tana masa magana amma bai ji ta ba. Sai da ta taɓo sa kafin ya juyo. Dariya Sultana ta hau makalewa tana miƙa masa box ɗin. Ganin haka ya dalla mata harara, ba shiri ta haɗe dariyarta. Murya can ciki ya ce, me kike ji a jikinki? Murya na rawa Aziza ta ce, am zazzaɓi ne sama sama. Kin ci abinci? Eh na ci. Tun yaushe? Tun ƙarfe 2 na rana. Eh. Baki da hankali ne? Ta yaya zaki zauna da yunwa bayan baki da lafiya? Ko baki san shi ma wani babban ciwon ba ne ba? Sultana, je ki kawo mata abinci yanzu nan ta ci a gabana. Na duba na gani allura zan mata ko magani zan bata. Jin ya kira sunan allura yasa Aziza ta dago. Nan hawaye suka balle kamar an buɗe famfo. Cikin fuskar tausayi ta ce, dan Allah Hamma Nawas, zan sha magani amma banda allura. Bana son allura. Ta hau masa magiya tana kallon sa, amma shi idansa a ƙwayar idanta yake yana kallon bugun zuciyarsa yana kara tsananta. Da kyar ya ɗauke idanunsa a kanta ya juya baya. Sultana ce ta shigo da plate da abinci da ruwa ta miƙa wa Aziza da ke kuka wiwi. Nawas ya ce, na fatsani kuka, ki ci abincin nan idan ba kya son allura. Bana son shirme.
Idan kuma baki ci ba, allurar zan miki. Jin haka yasa Aziza fara ɗurawa cikinta abinci, sai da ta ci rabi ta kalli Sultana da ta yi shiru kamar bata wajen, ta ce, "Anti Sulti, na ƙoshi, amma Nawas, ba ni maganin." Kallon Sultana yayi babu alamun wasa ya ce, "Karɓi plate ɗin ki fita da shi." Karɓa Sultana ta yi ta fita. Sultana ta fita, ya hau jan ruwan allura. Ganin haka yasa Aziza fashewa da kuka, tana ba shi haƙuri kar ya mata allura. Ba ta so ko kaɗan ƙarfe ya huda jikinta, kasancewar tana da jikin maciji, hakan zai iya mata illa dan ƙarfe ne zai huda jikinta. Maciji kuma baya son taɓo ko kaɗan. Nawas bai damu da kukanta ba, duk da yana ji har can kasan zuciyarsa. Ya rasa me yasa yake jin tausayin yarinyar. Bai so ko kaɗan yana mafarkinta a mugun yanayi. Bayan ya saita alluran ya rufe ta, da sauri Aziza ta miƙe ta duro a gadon ta hau ja da baya. Ihu ta saka za ta gudu, ya sa hannu ya ja ta. Mom da Sultana da Almazin da suke falo suka jiyo ihun Aziza, da sauri suka tashi suka yo ɗakin da gudu. Suna shigowa suka samu Aziza da Nawas sai zagaye ɗaki suke yi. Mom ta ce, "Me haka? Me zan gani?" Ganin Mom ya sa Aziza rugawa da gudu ta ɓuya a bayan Mom. Tsaki Nawas ya yi, ya sa hannu ya ja ta a bayan Mom yana faɗin, "Mom, ai kin ga irinta, bana son hidiman yarinta wallahi. Allura fa zan mata, amma kalli yadda ta saka ni zagaye ɗaki, sai ka ce wata zan zare ranta. Haba Nawas, me haka? Sai ka ce ba likita ba? Ka lallaba ta mana, ka bi ta a hankali. Aziza, ki tsaya kin ji, idan ya miki zaki ji sauƙi. Kin ga yau kin une a ɗaki, ga jikinki da zafi. Bana son ina ganin ki a haka, kin ji?" Girgiza kai Aziza ke yi tana faɗin, "Mom, zai mun illa." "To don Allah fa ki ji Mom, wai zai mata illa. Ta ya allura zai miki illa? Ana shirin nema miki lafiya." Yana faɗa ya haɗa ta da jikinsa ya matse ta. A karfinta na normal mutane ta kasa ƙwace kanta. Sadakarwa ta yi, jin ya matse ta ya danna mata allura ya sa ta kankame shi tana kara sa kuka. Allura biyu ya mata kafin ya sake ta ya fita a ɗakin. Almazin wanda ya kura mata ido yana kallanta ya fita ya bar su Mom da Sultana suna rarrashin ta. Cikin kuka ta ce, "Mom, allura ƙarfe ne kuma jikina na maciji ne, zai mun illa." A tare Mom da Sultana suka zaro ido. Mom ta ce, "Aziza, me yasa baki gaya mana da wuri ba? Subhanallahi, yanzu me zai faru?" Girgiza kai Aziza ta yi, jiri na ɗibar ta ta zube a jikin Mom abin tausayi. Hawaye Mom ta goge ta ce, "Ya Allah, ka sa abin da yake zuciyata wanda nake shirin haɗawa ya zama alkhairi. Allah ka sa ya zama jihadi da ni da iyalaina, ya zama silar shigar mu aljanna. Me kike shirin yi, Mom?" "Ina so na saka yayanki ya auri Aziza." Jinjina kai Sultana ta yi ta ce, "Mom, ni ma na jima da fara wannan tunanin, dan babu wanda zai aure su yayi wannan jihadin idan ba wani ikon Allah ba. Mom, ya kamata ki gaya wa yaya tun daga yanzu. Sannan dan Allah Mom, a ɗaga bikina zuwa shekara mai zuwa." Wani harara Mom ta gallara wa Sultana, sannan ta ce, "To je ki gaya wa Nawas." Shiru Sultana ta yi, don ko giyar wake take sha ba za ta gaya wa yayanta Nawas a ɗaga bikinta ba. Yanzu sai da ki banza. Aziza zazzaɓi da kaɗan kaɗan ya fara rufe ta, gashi abin da take so babu shi a cikin gari. Furen wururi shine za ta jika ko ta tauna ganyensa, shi kaɗai ne zai dawo da ita hayyacinta, amma ina za ta samu? Haka ta rinƙa bari. A daren yadda Aziza bata rintsa ba, haka ma Nawas, wanda da ya rufe ido ita yake gani sadda take kuka tana cewa kar ya mata allura. Tausayinta ne ya rufe masa zuciya, tashi yayi ya kalli Almazin da ke bacci. Falo ya fito ya zauna riƙe da kansa. Ji yake kamar ya sa kuka, ko ya je ya ganta, ko zai ji sauƙi a ransa. Abin da ya shafa wata 3 yana ji a ransa baya so ya tabbata, baya so zuciyarsa a ce ta kamu da san wannan jaririyar yarinya. Sannan me yasa yake mafarkinta tun daga ranar da ta shigo rayuwarsa? Me yasa yake ganin ta a siffar macijiya? Saurin tashi tsaye yayi tare da naushin iska. A fili ya ce, "Kamata yayi a ce na tsane ki, dan kin takurawa rayuwata da yawa. Tsawon dare bana bacci duk saboda ke. Why, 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 Aziza?" Ya faɗa yana riƙe kansa da yake ji kamar zai rabe gida biyu. A nan ya zauna har asuba. Bayan Almazin ya farka, ya shiga bedroom ya yi alwala ya fito falon. Nan ya ga Nawas a yashi a falo. Kallon sa yayi ba tare da yayi magana ba, ya ce, "Nawas, ka yi alwala ka zo mu je sallah." Almazin na faɗa ya fice. Shi ma Nawas ɗin alwala ya biyo bayan Almazin. Bayan sun dawo daga masallaci, Almazin ya hau shiri, yana shiri yana tambayar me ke damun Nawas.
Nawas ya ce masa ba komai. Bai takura ba ya kammala shirinsa. 8 ya shiga ya yi wa Mom sallama. Mom ta ce dan Allah kafin ya wuce ya shiga ya duba Aziza ya bata magani, dan jiya bata rintsa ba, jikinta yayi tsanani. Da to Almazin ya amsa. Aziza a kwance sai bari take, jikinta yayi mugun zafi. Hannunta Almazin ya kama, ya ga wani zobe a hannunta a ƙaramin yatsarta na ƙarshe. Bai damu ba, ya gama duba ta ya ajiye mata magunguna, sannan ya musu sallama ya tafi. Har wajen mota Nawas ya raka aminin nasa tare da faɗin sai mun yi waya, Allah ya tsare. Sai da Almazin suka fice kafin Nawas ya shiga ya gaida Mom, idansa a kumbure shi ma dan bai yi bacci ba, ga kansa da ke ciwo. Cikin kulawa Mom ta ce, Nawas, lafiya kuwa? Mom, kaina ke ciwo, jiya ban yi bacci ba. Subhanallahi, sannu, Allah ya baka lafiya. Ka sha magani ka kwanta. To Mom, ya faɗa yana tashi. Yana so ya tambaye ta Aziza amma ya kasa, don haka ya koma part ɗinsa ya sha magani ya kwanta. Bayan ya fice, wayar Mom ya ɗauki ruri, tana dubawa ta ga malamin da ta sa ya mata istihara akan Nawas da Aziza. Da sauri ta ɗaga suka gaisa cikin girmamawa. Nan ya shaida mata akwai alkhairi mai girma da yardar Allah tsakanin Nawas da Aziza. Shi gwargwadon abin da ya gani kenan. Godiya sosai Mom ta masa, nan ta kara jin ƙarfin gwiwa. Ɗakin Aziza ta je ta samu jikin nata ya kara tsanani. Sultana idanta ya zazzago tsananin tashin hankalin Sultana ta ce, Mom, a gaya wa yaya ko akwai maganin da zai bata, kar ta mutu. Sultana shi ma bayi da lafiya, idanunsa a kumbure, da kyar yake budewa, shi yasa ban gaya masa na Azizan ba. Mu bari nasa ya sauka tukunnan. Sultana ta ce, Mom, anya kaddaran yaya ba a haɗe yake da na Aziza ba kuwa? Shiru Mom ta yi, sai zuwa can ta ce, Allah ka bayyana mana Azima cikin sauƙi ya Allah. Allah ka jinkirta wa wannan baiwa taka Aziza, duk da tana karama da ƙananan shekaru, amma tana da haƙuri da tawakkali da juriya. Hawaye Sultana ta goge ta fice a ɗakin. Khalil ta kira a waya tana kuka tana rokansa akan a ɗaga bikin nan kar a yi nan da wata ɗaya. Dalili ya fara tambayar ta amma ta kasa gaya masa, inda a ƙarshe ya katse wayarsa don ya kasa gane me Sultana take nufi, ko dai ta daina son sa ne. Yau fa Azima murna tun daga baka har kunne. Almazin na hanya. Bayan su Hadiza sun gama shirya masa abinci, ita kuma ta gyara masa part ɗinsa tas. Ta zo shiga cikin kicin ta hangi maman Hanan akan abincin Almazin tana barbada masa magani. Girgiza kai Azima ta yi ta bar wajen ba tare da maman Hanan ta ganta ba, amma ta yi alkawari ba za ta bari Almazin ya ci abincin nan ba. 10:30 motar Almazin ta yi parking a haraban parking motoci. Ya jima a motar yana sauke ajiyar zuciya kafin ya fito. Nan ma'aikatan gidan suka hau masa sannu da dawowa tare da gaya masa sun yi kewarsa. Cikin falo ya wuce, nan maman Hanan da maman Bina suka hau murna suna masa oyoyo. A hankali ya rusuna ya ba su girman su, ya gaishe su, sannan ya fara haurawa samansa. Maman Hanan ta ce, fuskar mutum kaman fura a dame kullum. Hadiza, zo ki kai masa abincin nasa sama. Ba zai ci wannan abincin ba, wani zan dafa masa. Saurin juyowa maman Hanan da maman Bina suka yi suna kallon Azima da kanta ke duke da lulluɓe. Cak Almazin da zai hau sama ya ja ya tsaya, jin kamar ya san mai irin muryar. Maman Hanan ta ce, sabida me ba zai ci ba? Sabida bana buƙatar ya ci. A baiwa wasu su ci ko a ajiye su Hanif su ci idan sun dawo. A daƙile Azima ke magana. Da sauri Almazin ya dawo da baya, nan kuwa ya ganta sanye da bakin abaya, ita ma fuska a lulluɓe. Ya tsara hannunsa ya kalla ya ce, Aziza? A mamakince. Dam gaban Azima ya buga, ta yi saurin ware blue eyes ɗinta ta maimaita, Aziza, Aziza dai. Maman Bina ne ta kalle sa ta ce, Almazin, ka santa ne dama? Sannan sunanta ba Aziza ba ne, wannan sunanta Azima ne. Girgiza kai Almazin ya hauyi yana karewa Azima kallo. Yatsar hannunta ya kalla, ya ga irin zoben da ya gani a hannun Aziza ɗazu. Sannan a ce kuma ba Aziza ba ne? Ko dai yayi gamo ne? Da sauri ya haura sama, yana shiga part ɗinsa ya ga sai kyalli yake yi, an gyara sosai. Bai tsaya karewa ɗakin kallo ba, wayarsa ya ɗaga zai kira Nawas, sai kuma ya fasa, ya kira layin Mom. Ringing uku Mom ta ɗaga, suka gaisa, ya ce mata ya isa lafiya. Mom ta yi hamdala ta amsa, ta masa sannu da hanya, ta kara da cewa, ya ka samu mutanen gidan su Hajiya Lawiza da Hajiya Luba da kuma yaran, lafiyar su lau. Ya na ji muryarka haka Almazin, kamar kana cikin tashin hankali ko damuwa? Ba dai daga dawowarka suka fara cusa maka bakin ciki ba? A'a Mom, ba su ba ne. Na ce ba Mom, Aziza fa?
Ya jikin nata? Alhamdulillah, da sauƙi. Ko ba sauƙi musulmi ai ba zai ce babu ba, sai dai ya ce alhamdulillah. Sultana tana tare da ita, duk da na ji ta ce tana da paper 12 za ta je school. Ga abokin naka ma shi ma bai da lafiya bayan tafiyarka. Da ya shigo idanunsa a kumbure, wai kansa ke ciwo. Subhanallahi, Allah ya ba su lafiya. Dama tunda na ga yanayinsa na san bai da lafiya, dan ina kyautata zaton jiya bai yi bacci ba, dan a falo ma na same su zaune da asuba. Allah sarki, wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata. Mun dawo kenan kuma zan ci gaba insha Allahu a littafi na gaba har zuwa ƙarshen labarin nan yanzu kam.